Ɗauki ɗaiɗai ɗin duk da Isra'ila take yi ana maye gurbi. So da haka tsari ne wanda aka gina shi ba wai don mutum ɗaya ba. So haka idan an kashe mutum 10, to za a samu sama da 20 wanda za su maye gurbinsa. Zai yi wahala ka ga wai kashe mutum ɗaya ya janyo gwamnati ta girgiza, ko kuma mutuwar mutum ɗaya ta janyo ko biyu ko uku ta janyo gwamnati ta girgiza. Kowanne akwai madadinsa a cikin ƙasar. Kowanne akwai madadinsa, shi ma madadin nashi akwai madadinsa.
Ismail M. Ahmad, masanin siyasar Gabas ta Tsakiya. Al'umma da dama suna son su san shin wai wane ne marigayi Ali Larijani da kuma irin tasirin da yake da shi a baya, musamman a wannan yaƙi da ake ci gaba da gwabzawa.
Dr. Larijani mutum ne gogagge wanda yana ɗaya daga cikin manyan shugabanni a Iran. Ya riƙe mukamai daban-daban, tun daga kan mai ba da shawara har ya kai ga kakakin majalisa, har ya kai ga wato babban hadimi na Ayatollah Khamenei marigayi, kana kuma ya zo ya zama babban sakataren majalisar tsaro. To amma duk ba a nan ya yi fice ba, marubuci ne wanda ya yi rubuce-rubucen manyan littattafai na boko a harshen Turanci da harshen Farisa. Larijani ya yi karatu daban-daban har zuwa ga matakin dakta. Gogagge ne ta fuskar diflomasiyya domin shi ne fuskar Iran ta harka da ƙasashen waje, musamman a inda aka zauna aka cimma wannan yarjejeniyar mai tarihi ta nukiliya tsakanin Iran da ƙasashe guda biyar tare da Germany. Larijani mutum ne wanda idan ana maganar waɗanda suke tattaunawa ta fuskar abin da ya shafi ƙasarsa da kuma ƙasashen duniya, yakan je ƙasashe daban-daban ya kuma zauna a samu fahimtar juna saboda gogewa da yake da ita. Kusan yana ɗaya daga cikin manya-manyan aminai da Ayatollah Khamenei marigayi ya amince da shi kuma yake tare da shi. Saboda haka ba ƙaramin mutum ba ne, mutum ne wanda an san shi a duniya kuma duniya ta san shi da irin tasirin da yake da shi a siyasa a ƙasar Iran. Har wannan yaƙin da aka fara yana ɗaya daga cikin fuskokin da 'yan ƙasar Iran suke gani hankalinsu ya kwanta, suke gani su san cewa suna da jagorori jajirtattu. Kafin ranar Talata da Isra'ila ta kashe shi, ranar Juma'a a zanga-zangar ranar Ƙudus wanda ake yin ta a duk faɗin duniya, an ga Larijani ya fito cikin dubun dubatan miliyoyin mutane waɗanda aka fito aka yi zanga-zanga, kuma ya shiga cikin jama'a cikin farin jini, ana ta rungumarsa, ana rububin ɗaukan hoto da shi a matsayin shi na jagora. Kuma wannan yaƙin tun da aka fara yana ɗaya daga cikin waɗanda suke magana a madadin ita ƙasar da kuma al'ummar ƙasar da gwamnatin ƙasar, wanda kuma saƙonsa yana da tasiri, yana zuwa ko'ina a faɗin duniya domin ƙasashen da ya tattauna ya wannan yarjejeniyar nukiliya da su har zuwa ranar da Isra'ila ta masa kisan gilla, mutum ne wanda suke ganin mutuncin shi, suke ganin darajar shi, kuma suka san ya san me yake.
Shin yadda Isra'ila da Amurka ke kashe manyan jami'an Iran ta hanyar yin ɗauki ɗaiɗai, shin kana ganin hakan ba zai iya haifarwa da ita Iran cikas ba?
Shi tsarin ƙasar Iran, mun faɗa a lokacin da suka kashe Sayyid Khamenei, duk wanda an tsara shi ne akan tsarin da duk yanda wato ko da ba wani to akwai yadda za a samu madadinsa. Saboda haka kashe wani mutum guda ɗaya ba yana nufin kashe gwamnati ba. Ai an kashe shugaban gwamnatin ƙololuwa, jagoran addini, amma ga gwamnati na ci gaba da tafiya, an maye gurbinsa da ɗansa. Saboda haka wannan manyan manya-manya ma da aka kakkashe irin su Janar Qasim Soleimani da sauransu, wasu mutane ne wanda an maye gurbinsu. Ɗauki ɗaiɗai ɗin duk da Isra'ila take yi ana maye gurbi. So da haka tsari ne wanda aka gina shi ba wai don mutum ɗaya ba. So haka idan an kashe mutum 10, to za a samu sama da 20 wanda za su maye gurbinsa. Zai yi wahala ka ga wai kashe mutum ɗaya ya janyo gwamnati ta girgiza, ko kuma mutuwar mutum ɗaya ta janyo ko biyu ko uku ta janyo gwamnati ta girgiza. Kowanne akwai madadinsa a cikin ƙasar. Kowanne akwai madadinsa, shi ma madadin nashi akwai madadinsa. Kuma haka ake ta tafiya. Saboda haka ɗauki ɗaiɗai ɗin bana jin zai haifar wa ita ƙasar Iran cikas.
To.
To Ismail, Iran ta ce ba ta buƙatar tsagaita wuta a wannan lokaci, sai dai a kawo ƙarshen yaƙin baki ɗaya, ma'ana dai na dindindin. Kana ganin wannan abu mai yiwuwa ne, kuma wannan mataki ba zai sa wasu su ce kamar ita Iran ɗin ta fara karaya ba?
Abin da ya sa Iran ta faɗi haka, ba ta buƙatar tsagaita wuta sai dai dindindin. To ai ita tsagaita wuta wanda dama ake faɗa da shi, ai dama ce da zai koma ya je ya ƙara shiri ya dawo. Haka aka yi a watan Yuni shekara ta 2025 lokacin da aka yi kwana 12 ana gwabza faɗa. Nan da nan da Trump ya ce an samu tsagaita wuta, kaga Isra'ila ai komawa baya ta je ta sake shiri kuma ta kuma dawowa. So su Iran, irin wannan manufa ta Isra'ila wanda kullum ta zo ta kai ma hari, ta lalata ma gine-gine, ta lalata maka tattalin arziki, ta koma bayan an samu tsagaita wuta ta kuma shirya ta kuma dawowa, shine abin da ba sa so. Sun fi son a zauna a yarjejeniya ta dindindin, ya zamanto ba kai ba ita, ba ku ba ita. In ma duk abin da ake so a yi ne a yi shi a rubuce. Amma zancen wai a ce wai shi kenan an je an dawo, to wannan ba magana ba ce. Wannan ne dalilin da ya sa hakan. Kuma ba a kan Iran aka fara wannan ba. Ai an yi da yawa. An yi faɗa tsakanin Isra'ila da ƙasashe huɗu na Larabawa a Arab Israeli War 1967. An yi faɗa tsakanin Isra'ila da ƙasar Egypt. Kowannen sun an samu tsagaita wuta ai dawowa ake. Amma wanda aka zo aka samu yarjejeniya ta dindindin, yaushe rabon ka ji Isra'ila ta yi faɗa da Egypt? Yaushe rabon ka ji Isra'ila ta yi faɗa da Jordan? So haka irin wannan shine yarjejeniyar da ita Iran take ganin in an yi to sai a ɓatta, a daina mata dodoridan wai a Isra'ila ta je ta shirya ta kuma dawowa ta lalata mata gine-gine.